بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala buwayi gagara misali, yau muna 10 ga watan Rabi'u Sani, wata na huɗu cikin watannin musulunci, aura da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1447, wanda hakan ya yi daidai da 2 ga watan 10 na shekara ta 2025 a shekarar Girgori. Satin da ya gabata mun yi karatu, mun kuma gwada wa mutane a aikace yadda ake zaman tahiya da ma zama a sallah da kashe-kashensu da kuma kowace gaba ko kowane gurbi ne ake yi. Yau shine karatu turmi na 153, kuma za mu tashi ne kan ya ake tahiya. Tahiya dai da kuka sani, tunda in aka zauna ba shiru ake yi ba. Kowace gaba daga cikin gaban sallah za ka samu akwai ko dai karatu ko wani zikiri, amma ba a taɓa cewa ka motsa zuwa wani yanayi ba tare da an ce maka ga abin da za ka ringa faɗa ba. Wannan yana taimakawa mutum ya zamto cikin nutsuwa a sallah, ya kasa sa shi ya raba hankalinsa gida biyu a sallah. Idan dai mutum yana da abin yi, to kuma da wahala hankalinsa ya tafi zuwa ga wani abu na daban in har ya ba wa abin nan mahimmanci. Ka duba tsarin sallah tun daga kai kabbar harama Allahu akbar, sai du'a'ul istiftah, daga nan sai ya a'udhu billahi, sai ayi basmala, sai ayi karatun Fatiha a ɓoye ko a bayyane, karatun sura, daga nan sai a je zuwa ruku'i. A cikin ruku'i akwai abin da manzon Allah ya karantar ake faɗa. In aka ɗago ma gabanin a tafi zuwa sujada akwai abin da ake faɗa. In aka je sujada akwai abin da ake faɗa. Tsakanin sujada da sujada akwai abin da ake faɗa. In aka sake komawa zuwa raka'a ta biyu, abin da aka yi a raka'a ta farko shine za a sake yi. Idan kuma aka zauna zaman tahiya, shine za mu ji abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar yaya ake yin tahiya. Farko da a farkon musulunci, wato kusan kowa yana faɗin abin da zai iya faɗa ne, ko zai iya tunawa, ko shi ne zai nemo wa kansa abin da zai ɗauki hankalin sa a cikin tahiyar. Daga bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya musu yadda ake yin tahiya da abin da ake faɗa a cikin tahiya. Bayan haka kuma abu na biyu da ya kamata mu sani gabanin mu shiga karatun, lafazin tahiya kashi-kashi ne, daban-daban ne, kamar yadda kusan kowace addu'a ko kowane zikiri shi ma za ka ji shi daban-daban ne. Yanzu du'a'ul istiftah ba kala guda ba ne ba. Yanzu yadda ake yin zikiri a ruku'i ba kala guda ba ne ba. Shahararre shine subhana rabbiyal azim wa bihamdihi.
Ko kuma sabbuhun qudusun rabbul mala'ikati war ruh. To hakan nan tahiya ita ma ba kala ɗaya kaɗai aka ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, kuma kowace mazhaba akwai abin da ta fi riƙewa a matsayin a ganinta shine ko ita ce mafi ingancin tahiya. Mazhabar ta Malikiya, abin da muka tashi aka koya mana tun daga Ahalari zuwa Ashmawi da Iziya da Risala: attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuhu, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ina tsammanin wannan ita ce tahiyar da muke yi a sallar mu. To sauran tahiyoyin ma bambancin su da wannan din ɗan kaɗan ne, bai wuce kalmomi biyu ko kalmomi uku ba. Amma malamai suna kasa tahiyar gida-gida. Akwai tahiyar da aka fi sani da tahiyar Abdullahi dan Mas'ud, wacce ita ne malamai suka ce mafi ingancin tahiya, ita ce wacce Bukhari da Muslim sun rawaice ta. Bukhari ya rawaice ta a littafinsa ta hanyoyi daban-daban, ya maimaita ta har kusan sau 10. Ana ce mata tahiyar Abdullahi dan Mas'ud. Mai biye mata a baya tahiyar Abdullahi dan Abbas, wannan ita ma ingantacciya nagartacciyar tahiya ce. Sai kuma tahiya ta uku, tahiyar Sayyidina Umar, wanda ita ce mu mazhabar Malikiya makafi. Ita ma ba wai riba-riba bace ba ko yar jabu bace ba, ingantacciya nagartacciya tahiya ne. Duk wanda ka ɗauka a cikin tahiyoyin nan ka yi aiki da su ya halatta. Da ya ce nan majalisin karatu ne, to dole ka ji kowane abu a faɗa maka shi don ya zamto cewa kana da wayewar kai saboda wanda yake baya zuwa makaranta, baya sauraron karatu. Wani lokaci in ka ji mutum ya wato wullo maka wata tambaya, sai ka ɗauka kamar yau aka haife shi, gashi kuma har ya fara gemu, saboda baya sauraron wa'azi, baya zuwa makaranta, baya ɗaukan karatu. Babu qala Abu Dawud rahimahullahu ta'ala, babu tashahhudi, babi da za mu ji tahiyoyin da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ita kanta ma'anar tahiyya din, mu muna ce mata tahiyya ne saboda a lafazin farko a cikinta shine at-tahiyyatu lillahi, amma sunanta na yanka a yaren malamai a littafi ba tahiyya ba ne ba, at-tashahhud. At-tashahhud, domin ma'anar at-tashahhud shaidawa, ƙara jinjina shaidawa cewa babu abin bauta wa da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama manzansa ne. Kowace daga cikin tahiyoyin nan ta ɗauki wannan saƙon. Wasu kuma da suka ɗauki kalman attahiyya a larabci ma'anarta shine gaisuwa, sai suka ɗauka cewa kamar guri ne da ake gaida Allah. To abin da malamai suka fassara kalmar attahiyyatu lillahi kamar yadda za mu ji, ba wai ma'anarta shine gaisuwa wa Allah ba, ma'ana dukkan jinjina, dukkan kambamawa, dukkan ɗaukaka ta tabbata wa Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka kada wani ya fassara cewa ana nufin gaisuwa ne. قال أبو داود رحمه الله تعالى: باب التشهد. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى عن سليمان الأعمش قال حدثني شقيق بن سلمة عن عبد الله بن مسعود قال: كنا إذا جلسنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في الصلاة قلنا: السلام على الله قبل عباده، السلام على فلان وفلان. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقولوا السلام على الله، فإن الله هو السلام، ولكن إذا جلس أحدكم فليقل: التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، فإنكم إذا قلتم ذلك أصاب كل عبد صالح في السماء والأرض أو بين السماء والأرض. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ثم ليتخير أحدكم من الدعاء أعجبه إليه فيدعو به. حدثنا مسدد إن جاء أبو داود ما لم مسدد ابن مسرهد دقى يحيى ابن سعيد القطان دقى سليمان ابن مهران الأعمش دقى شقيق ابن سلمة أبو وائل كنا عن عبد الله بن مسعود الهذلي الثقفي رحمه الله تعالى ورضي عنه daga sahabin manzon Allah Abdullah ibn Mas'ud. Wannan sahabi babban sahabi ne, yana daga cikin waɗanda suka musulunta suna yara tun a garin Makka. Mutum ne wanda yake wato ba shi da jiki, ba shi da tsawo da yawa, kuma ba irin gajerun nan ne waɗanda suke masu jiki ba. A'a, ga rashin tsawo, ga rashin jiki. Yana daga cikin abin da aka ambato na falalarsa cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa aika shi don ya ciro masa asuwaki akan bishiyar arak. Da wannan sahabi ya hau wannan bishiya da iska ta kada, maimakon nauyinsa ya hana wato reshen bishiyar kadawa, amma saboda rashin nauyinsa sai bishiyar gaba ɗaya ta kada haddashi. Da sahabbai suka kalli siririntar a kwanjinsa sai suka fashe da dariya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce musu, kuna yin dariya ne wa ƙwabri da ƙwanji wa na Abdullahi dan Mas'ud? Wallahi ranar gobe kiyama sun fi nauyi sama da dutsen Uhudu. Yana daga cikin abin da malamai suka kafa dalili da shi akan cewa ranar gobe kiyama in an zo auna ma'auni da mai kayan da kayan da za a auna, tun daga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Wannan wani zance ne wanda malamai ke ambatawa a wancan babi, shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda yake so ya karanta alqur'ani ɗanyensa kamar yadda aka saukar, in ya tashi karantawa ya karanta da ƙira'ar Abdullahi dan Mas'ud, sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada ya ce kunna mu suwa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idza jalasna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallama fi salat, idan muka zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sallah, yana nufin idan suka yi zo zaman tahiyya, kulna yanda muke cewa da assalamu ala Allahi qibala ibadihi, aminci ya tabbata ga Allah daga bayinsa, ko da zanto saƙo ne daga bayinsa, sai mu ambato wanda muke so mu ce assalamu ala fulanin, aminci ya tabbata akan kalabu, ya tabbata akan darakta, aminci ya tabbata akan Wa shaka tafi, aminci ya tabbata akan duk wanda ka iya tunowa kake so aminci ya tabbata a kansa. Da haka suke tahiyar. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ji suna faɗa, ashe suna yi ne kuma a bayyane, domin haka ne ya saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji, domin bai zo a cikin hadisi cewa jin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha bamban da jin ɗaiɗaikun mutane ba, amma ya tabbata cewa ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha bamban da ganin ɗaiɗaikun mutane. Dan manzon Allah idan ana sallah yana cewa ku daidaita sahunku domin ina ganin ku ta bayana. Wa yake gani ta bayan ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba? Kuma manzon Allah shine wanda in yayi barci idanuwansa ba sa yin barci. Kaga wannan khususiyya ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan ne ake rigima da mu almajirai, idan muka dage cewa ba za a jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wani abu ba sai abin da ya inganta. Yayin da wasu kuma waɗanda ba mu ba su ma suna da'awar san manzon Allah, amma duk wani abin da aka ce wannan na manzon Allah ne, sai ka ga su ce dole sai dai an faɗa an ce na manzon Allah ne. Wannan abin ma saboda ba ingantacce ba ne ba, ba wani ƙarin kwarjini da mu'jiza ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To yana da kyau mu san da haka. Kuma wannan saɓani da wannan rigimar ba za ta taɓa ƙarewa ba, domin abin da ya faru shine tunda dai kuna da bambanci wajen tsarin kafa dalili, to kaga kuwa dole wani abin da ya ɗebo a gurinka a gurinsa dalili ne, kai a gurinka ba dalili ba ne ba. Kaga mu dole sai abu ya sai dai ko daga alƙur'ani, alƙur'anin nan kuma ba da fahimtar mollan kanmu ba, dole sai yanda magabata suka fahimce shi. Sannan kuma hadisin manzon Allah a gurinmu hujja ne, amma dole sai ya zamto ingantacce. Wasu kuma sun ce su ma suna yarda da alkur'ani, to amma a hadisi kan su duk abin da aka jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko da riba-riba ne a gurinsu dalili ne. Kaga wannan kadai zai iya gasa ka gane cewa me ya saka ake ta turka-turka yanzu kwanan nan ake ta rigima akan cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kaciya ko ba halice ko ba haife shi da kaciya ba. Ai hadisin babu da biyu ne, hadisin biyu ne a haɗe suke. An haife shi da kaciya da kuma yankakkiyar cibi. Ba mu ce ba hadisin ba, amma hadisin bai inganta ba. Su kuma sun ce akwai hadisin, saboda haka dole sai an ce manzon Allah haka yake. Kaga kuwa in ba an gyara asalin abin da shine madogara gare mu ko gare su ba, to kullun za a dinga samun mai saɓani. To wannan kuma sunnar Allah ne, wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Mun ji cewa suna cewa assalamu alayka, assalamu ala allahi qibala ibadihi, assalamu ala fulanin, assalamu ala fulan. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la taqulu, kada ku ce wa manzo, sai manzo Allah ce kai kuwa kada ku ce assalamu ala allahi, ku yi addu'a kuna cewa aminci ya tabbata wa Allah. Idan ina ce maka aminci ya tabbata gare ka malam darakta, wato na hango cewa akwai abin da zai iya ritsa ka, ya iya cin maka, you are vulnerable, abubuwa da yawa da za su iya cin maka, ko dai wani ya zalunce ka, ko wani macijiya ta tsare ka, ko wani sauro ya cije ka, ko wani abu dai wanda ke mai cutarwa ya zamto baka cikin aminci, ko wani ma ya firgita ka, ko wani ya sa ka cikin tsoro. To Allah madaukakin sarki shin yana da buƙatar a yi masa irin wannan addu'ar? Ai abin da muke karantawa kullum a sallah, Allahumma anta salamu Wa minka salamu, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Ma'anar haka shine Allahumma anta salam, ya Allah kai ne ma amincin dungurungum, wa minka salamu, duk wani wanda ya samu aminci ma ya samu ne daga gurinka, tabarakta ya zal jalali wal ikram. Saboda ka sai manzo Allah ya musu gyara yake cewa la taqulu assalamu ala Allah fa inna Allah huwa salam. Don Allah din gaba ɗaya shine amincin. Kamar da muke faɗa Allahumma anta salam ko walakin idza jalasa ahadukum falyaqul. Abin da ya kamata shine ɗaya daga cikin ku idan ya zauna dan yin tahiyya ya ce at-tahiyyatu lillah. Girmamawa, ɗaukaka, daraja, matsayi, duk wani abin da yake kambamawa ya tabbata wa Allah. Assalamu alaikum aswas-salawatu wat-tayyibatu. As-salawatu dukkan yabo, dukkan yabo. Wannan kalmar as-salawat tana daga cikin abin da muke kuskurewa wajen fassara sallallahu alaihi wasallam. Mafiya yawan abin da muke koyar da yara in muna karantar da su a islamiyya ko a wajen wa'azi in muna fassarawa, mukan ce tsira da aminci ta tabbata wa Allah, ta tabbata wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsira da aminci. To kalman as-salawat ba tana nufin ma'anar tsira ba ne ba. Karka musani ko da kwakwalwar ka na san kai da ni, amma kar ka samu damuwa. Mu koma zuwa ga ayar da Allah madaukakin sarki umarni ayi wannan lafazin. Allah yake cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Inna Allaha, lalle Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna 'alan nabi, suna neman tsira wa annabi. Shin Allah ai a gurinsa ake neman tsira? In ka ce shi yana neman tsira, yana neman tsira a gurin wa? Duk da yake cewa malaman musulunci sun yi saɓani akan ma'anar wannan kalmar ta as-salatu. Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Jala'ul Afham da Imam Suyuti a cikin littafinsa Al-Qawl al-Badi', duka littafai ne da kowane daga cikin su ya fi wannan littafin da ke hannuna girma. Littafin da aka yi sukutum akan zancen salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To cikin abin da suka kulla na babuka akwai ma'anar wannan kalmar, ma'anar salatu da assalam. Wani abin ban mamaki shine duk cikin abin da aka rawaito na malamai babu wani wanda ya ce cikin ma'anar as-salatu akwai annajatu, ila. Saboda haka yana daga cikin common mistake da muka tashi muka gina a kai. Kuma kada daga zaran kaji wani yayi kace dan bid'a, mutumin banza. A'a, shi abin da aka gina a kai dole in za a gyara shi sai a hankali. Yanzu kai ma da ka saurari wannan zancen ba ka ji dama a shefa dama blanda muke yi, muna kuskure ne. To mewa karatu ba zai biyo kan wannan zancen ba a gurin da wani yake zaune, ko kuma malamin nasa da yake koyar da shi, shi a karan kansa bai san wannan zancen ba, ko karatunsa bai kai kan wannan zancen ba. Saboda haka dole ya zamto cewa mu'amalar da muke yi ma wanda muke karantarwa ko muke so mu koyar da su addini, mu'amala ce irin wacce a likita yake yi wa marasa lafiya. Mu'amala ce mai ɗauke da tausayi, mu'amala ce mai fatan alheri, mu'amala ce ta bi mai a hankali. Duk da ke cewa akwai gabar da ake yin kaushi in kaushi ya kama, amma kuma abin da aka fi samu shine asali shine mai sauƙi. Ko Fir'auna da Allah ya ce cewa fa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha, amma a wani guri da zance ya kama na kaushi, Me Allah ya ce wa Fir'auna ta bakin Annabi Musa? Wa inni la azunnuka ya Fir'aunu masbura, halakakke. Kaga kalmar ta baka bakin arne kai kaga to shi kowane lokaci akwai lokacin da ake buƙatar me kaushi, akwai lokacin da ake buƙatar me sauƙi. Mu dawo wannan kalmar, wannan tafsiri na kalma as-salatu, Abu Aliyar Riyahi cikin tabi'ai shi ya tafi akan cewa ma'anar wannan kalmar as-salatu shine as-sana. Kuma wannan tafsiri na cewa abin da ake nufi da as-salatu shine yabo, to shine abin da malamai suka fi rinjayarwa, shine yafi ƙarfin isnadi. Kuma in shine wanda inda zaka koma ka saka shi a fassarar waccar ayar zaka ga ya zauna daram. Inna Allaha wa mala'ikatahu, lalle Allah da mala'ikunsa, yusalluna 'alan nabi, suna yabo wa manzon Allah. In Allah ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zancen ya me ya zauna. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda sun gaba da gaskiya, sallu alaihi, kuma ku yaba manzon Allah, ku koda manzon Allah, wa sallimu taslima, kuma ku yi me ku nema wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dukkan aminci. Wanda ce to wani aminci za a nema wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Manzon Allah saboda kyakkyawan halinsa da kyakkyawar wato zuciyarsa da kankan da kansa, an face shi dan aljanna ne. Shi ne ma mai cewa wani dan aljanna ne, ba shi ya ce Sayyidina Abubakar dan aljanna ba ne ba, muka yadda. Shi ne ya ce Sayyidina Umar dan aljanna ne, muka yadda. Amma duk da haka me yake cewa in mun illa dan ya kira sallah, cewa in ya kira sallah so sannan ayi masa salati, summa saluliyal wasilata, sannan ku roƙa min Allah ya sa na dace da wani guri mai suna alwasila, fa innaha manzilatun fi a'la aljannati la tanbaghi illa li abdin min ibadillah, fa arju an akuna ana huwa. Domin wannan matsayin matsayi ne da bai dace ba sai da wani daga cikin bayin Allah. Ina fatan na zamto ni ne shi, in ji manzon Allah. Amma da haka yana cewa mai alo ta shi roƙo, tabbas na san ne, amma saboda girmama Allah, nau'in na girmama Allah. In ka ji tuna cewa jama'a ni fa bana da buƙatar ku, zan iya yin abubuwa na ba tare da ku ba, a gama malam ko hakan abun yake, bai kamata cikakken mutum ya zanto yana faɗin irin haka ba. Don wato akwai nau'i na jiji da kai da gwada cewa wato dabarar ka da wayanka Allah ya baka wannan damar. Mu bi Allah subhanahu wata'ala hankali. In muka yi wa Allah subhanahu wata'ala shigegi, wato a duniyar ma sai an mun wulaƙanta, balle mun je lahira. Bi duniyar a hankali. To da ka aswas salawatu ko dukkan yabo, wa tayyibatu, da dukkan wasu daɗaɗan kalmomi. In ka iya kalmomi, duk wani kalma da aka faɗa mafi daɗi wanda ya fi cancantarta a duniya shine Allah subhanahu wataala. Assalamu alayka ayyuhan nabi, amincin Allah ya tabbata gare ka ya kai wannan annabi. Kaga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar amincin Allah. Wa rahmatullahi, da rahmar Allah, wa barakatuhu, da albarkarsa, duk su tabbata wa manzon Allah. Rahmar Allah, albarkar Allah, ceton Allah, amincin Allah su tabbata wa manzon Allah, tabbas sun tabbata. Amma duk da haka manzon Allah yana cewa ayi wannan addu'a, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Mu ma kuma kada manta da kanmu a cikin tahiyyar, sai mu ce mu ma muna neman amincin Allah ya tabbata a kanmu, wa ala ibadillahi salihin, da kuma bayin Allah nagari, da kuma bayin Allah nagari. To kaga iya nan gurin manzo Allah ke cewa fa innakum idza qultum zalika, idan kuka yi wannan addu'a, kuka roƙa wa kanku aminci, kuka roƙa wa bayin Allah nagari aminci, asaba kullu abdin salihin fis sama'i wal ardi. Wannan addu'ar sai ta taba, ta shafi kowane bawa, bawan Allah a sama yake ko a ƙasa yake. Kaga mutum ya zamto nagari ma shi kuma wani sabon babi ne da bayan yana aiki nagarin kuma.
Kuma akwai wasu ayyuka da za a ringa yi, amma ba sa isa kan kowane musulmi sai wanda yake nagari. Sai kuma ashhadu Allah ilaha illallah, na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu, na kuma shaida cewa Annabi Muhammadu bawan Allah ne, wa rasuluhu, ko manzansa ne. Bayan ka kammala iya nan gurin, thumma liyakhtar ahadukum min ad-du'a'i a'jabahu ilayhi fayad'u bih. Sai ko mutum ya zaɓi cikin nau'in addu'o'i abin da ya fi masa, abin da ya fi burge shi, abin da ya fi buƙata, sai ya roƙi Allah subhanahu wata'ala da waɗannan lafuza. A nan gurin mai ke gwadawa? Ashe bayan tahiyya gabanin sallama gurbi ne daga cikin guraben da ake so mai sallah ya nacewa addu'a. Yana daga cikin abin da mutane ba sa yawan damuwa da shi. Na'am, sujjada ba gurin da ya kai ta a sallah, amma bayanta in dai addu'a za ka yi a sallah, babu kamar bayan kammala tahiyya gabanin kai sallah, gabanin kai sallama. قال حدثنا تميم ابن المنتصر قال أخبرنا إسحاق يعني ابن يوسف عن شريك عن أبي إسحاق عن أبي الأحوص عن عبد الله قال: كنا لا ندري ما نقول إذا جلسنا في الصلاة، وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم قد علم فذكر نحوه. Wannan hadisi daga Tamim ibn al-Muntasir, daga Ishaq ibn Yusuf, daga Sharik, shine Sharik ibn Abdullah al-Qadi, daga Abu Ishaq Abdullah ibn Amr as-Sabi'i, daga Abu al-Ahwas shine Auf ibn Malik, daga Abdullah dan Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala, shi kunna la nadri ma naqulu, da can ba mu san me muke faɗa takamaimai ba in mun yi zaman tahiyya a sallah. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qad ullima fa dhakara nahwahu. Shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an sanar da shi gabanin a sanar da mu, sai manzon Allah ya koya mana sallallahu alaihi wasallam. Babban aikin duk wani wanda ya ce shi magajin manzon Allah ne, babu kamar koyarwa da karantarwa. Malam, duk wani girman malami in baya koyarwa, baya wa'azi, bai zamto magajin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Dan ana kiran ka taro ko ka zama shehi ya kawai sai dai a ringa wato zuwa ana neman albarka a gurinka, wannan ba gadan Annabi kake ba. Gadan Annabi shine koyarwa. Wanda ya san amfanin koyarwa, ba wani matsayi da zai taba a duniyar nan ya rabu da wannan abu. Al ulama warathul anbiya, kai ne magajin Annabi, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa innal anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama. Annabawa ba su bar gadan zinare ko azurfa ba, sun bar gadan ilimi ne. Qala Sharikun: wa haddathana Jami' ibn Shaddad an Abi Wa'il an Abdullah bimithlihi qala. Yace Sharik ibn Abdullah al-Qadi yake Jami ibn Shaddad ko kuma ibn Abi Rashad, akwai saɓani tsakanin malaman hadisi kan cewa wane ne wannan takamaimai. Akwai malaman da suka yi rubutu a wannan fanni na mazajen hadisi da tantance kowa wane ne da kuma tarihinsa, sun sha bamban akan wannan mutumi Jami ibn Shaddad da Jami ibn Abi Rashad, amma kowa daga cikinsu akwai shi. A gani misali yanzu ba sunana Ibrahim Disina ba, akwai wani fitaccen nan a ci a ma'anan garin sunansa Ibrahim Disina. Ɗan mu ɗauka cewa ya yi karatu yana wa'azi, zai iya yi wa malamai na da malamansa ɗaya ne. Na yi karatu a hannun wani malami, shi ma ya karatu a hannun wani malami, kuma zamaninmu mai ɗaya ne. Sai aka ce Ibrahim Disina, ana ce masa Ibrahim Disina, ne ma ana ce mai Ibrahim Disina, amma a hakikanin sunana ni Ibrahim Adam Umar Disina. Ko wani ya ɗauka ba Disina sunana ne a yawwa. Dan yanzu da a cikin kunnan ba dan na faɗa yanzu ba, na ce ko da ce ko zan iya cewa ko ne mafiya kusan mutane gare ni, tunda muna haɗuwa da ku a gurin karatu, dole mai yiwuwa za ku fi sauran mutane sanin al'amari na. Amma yanzu inda za tara mutane ran Idi a ce wannan mutum mai sunansa bayan Disina, Wani zai ce maka Muhammadu, wani zai ce maka Umar, wallahi haka suke faɗa mu. A gurin tare zai ce Malam Jafar Disina, zai irin burgewa nan ne wai zai kira sunana, iya abin da sani kenan, Disina kenan. Kun gane? Saboda haka sai aka yi sa, amma daɗin ta shi wato akan samu rigima a gurin malaman hadisi. Idan ya zamto aka samu irin waɗannan mutanen guda biyu, ɗaya da ifi ne, ɗaya kuma siƙa ne, ɗaya na gari ne, ɗaya mai mutumin banza ne. To irin wannan sai zamto cewa in mutumin banza ne ya zamto haka, za a iya soke hadisinsa. In kuma na gari ne, to dole a nan gudun sai an dinga ƙwaya an ƙwaƙwafe don a iya ganowa waye. Amma idan ya zamto cewa dukansu mutanen kirki ne, shikenan dai abu je a haka, ko wannan ko wancan ɗin ne ma, duk wanda mai ko ba haka ba. Yawwa, yanzu misali kamar na faɗa cewa sai aka ce waye faɗa maka wannan magana, fatawa ne ta addini, sai aka ce maka Ibrahim Disina ne. To me yawa ɗan acaɓa nan ne me ya faɗa ba ni ba? Kaga a nan gurin ba su mutu ta nauyi kamar ni almajiri ɗalibin ilimi ba. An wannan kawai na faɗa muku ne a matsayin mai misali. Na faɗa muku cewa Jami Ibn Shaddad, wasu kuma suka ce Jami Ibn Abi Rashad, daga Abu Wa'il Shaqiq ibn Salama, daga Abdullahi dan Mas'ud mislihi. Qala, ya ce wa kana yu'allimuna kalimatin, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyar da mu wasu kalmomi ma, walam yakun yu'allimuna hunna kama yu'allimuna tashahhuda. Amma su waɗannan ɗin manzon Allah tsarin da ya bi ya daddage wajen koyar da mu su ba kamar yadda ya bi wajen koyar da mu tahiya ba. An gane? Yana cewa Allahumma allif baina qulubina, ya Allah ka daidaita tsakanin zukatanmu, wa aslih zata bainina, ka wato kyautata ko abin da ke tsakaninmu na saɓani zamto cewa an ɗinke, wahdina subulas salam, Allah ka shiryar da mu a hanya wacce take mai aminci, wa najjina min adh-dhulumati ila an-nur, ka tsiratar da mu daga duhu zuwa haske, wa jannibna al-fawahisha, ka nesantar da mu da duk wani abin da yake alfasha, ma zahara minha wa ma batan, da abin da ya koyi na alfasha da abin da ya ɓuya, Allah ka tsiratar da mu daga gare shi. Wa barik lana fi asma'ina, Allah ka sanya mana albarka a cikin jinmu, wa absarina, da ganinmu, wa qulubina, da zuciyarmu, wa azwajina, da matekunmu, wa zurriyatina, da zurriyarmu, wa tuba alaina, ka gafarta mana, innaka anta tawwabur rahim, Allah kai ne mai yawan tuba mai yawan rahama. Waj'alna shakirina li ni'matika, Allah ka sanya mu mu zamto masu gode wa ni'imar da ka mana, musnina biha, muna masu yabo gare ka a kanta, qabiliha, muna masu rungumar ni'imar da ka mana hannu biyu, ba ma jin cewa zafin neman mu ne babu. Wa atimmaha alaina, Allah ni'imar da ka mana, Allah kada ka sa ta sare akan hanya, Allah kada ka sa ta tsaya akan hanya, ka cika mana ita cikawa baki ɗaya. Ma'ana wannan ma addu'a ce da aka rawaito ingantacciya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana koyar da su. Isnadin ta nan gurin isnadin da'ifi ne saboda ta hanyar Sharik ibn Abdullah al-Qadi ya zo, amma kuma wato malamai sun inganta ta. Saboda haka wannan ma daga cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallama ke yawan yawaitawa. Dama mun saba kowane babi muke ciki, tunda dai hadisi za a rawaito sai ka ji wani zance kuma ya me ya shigo, sai zamto cewa muna tahiya sannan kuma mun amfana da wani abu na wani babi. قال حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي قال حدثنا زهير قال حدثنا الحسن ابن الحر عن قاسم ابن مخيمر قال مخيمرة قال قاسم ابن مخيمرة قال أحد قال أخذ علقمة بيدي فحدثني أن عبد الله بن مسعود أخذ بيده، وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم أخذ بيد عبد الله فعلمه تشهدا في الصلاة، فذكر مثل دعاء حديث الأعمش: إذا قلت هذا أو قضيت هذا فقد قضيت صلاتك، إن شئت أن تقوم فقم، وإن شئت أن تقعد فاقعد. Wannan hadisi Na 970 a wannan littafi na Sunan Abi Dawud, daga Abdullahi ibn Muhammad al-Nufaili, daga Zuhair, daga Al-Hasan ibn Hurr, daga Al-Qasim ibn Mukhaymira, da ya ce Al-Qasim ibn Mukhaymira almajirin Alqama ibn Waqqas al-Laythi ne, yake cewa akhadha Alqamatu biyadi, Alqama ya kama hannuna, fa haddathani, ya bani labari cewa anna Abdullahi ibn Mas'ud akhadha biyadihi, cewa shi ma Abdullahi dan Mas'ud da zai bashi wannan labari sai da ya kama a hannunsa. Shi ma ce wa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhadha biyadi Abdullahi fa'allamahu tashahhuda, shi ma sai da ya kama, sai da manzon Allah ya kama hannun Abdullahi dan Mas'ud ya koya masa yadda yake tahiyya. Irin wannan shi ake kiransa al-musalsal a ilimin hadisi. Shi ne zamto cewa malaman da suka rawaito wannan hadisin sun rawaito shi a wani irin tsari guda ɗaya. Misali, akwai al-musalsal bil awa'il. Wasu daga cikin malamai in za su fara ba da hadisi sai su ba da wani hadisin da suka fara ji a bakin malaminsu, ko kowane babi ne, ko a kowane babi ne, ko ma dai menene, in dai zai fara hadisin da za ku fara ji daga bakinsa shine wannan hadisin. Shi ma ya ce misali malaminsa shine hadisin da ya fara ji daga gurinsa, shi ma malaminsa ya fara ji daga gurin malaminsa, shine hadisin da ya fara ji. Kun gane? Wani lokaci kuma suna yin ta hanyar aiki. Misali sai ce assalamu alaikum darakta, sai ce wane wane cikin malamai na ya kama hannuna ya ce min kaza, shi ma ya ce malaminsa ya kama hannunsa ya ce masa kaza, har zuwa ga manzon Allah. Ku duba wannan hadisin, Alqama ibn Waqas ya kama hannun wa Al-Hasan Al-Qasim ibn Mukhaymira, yake cewa shi ma Abdullahi bin Mas'ud da zai bashi wannan labari sai da ya kama hannunsa, shi ma ya ce manzon Allah da zai koya masa wannan hadisin sai da ya kama hannunsa, sai da ya kama hannunsa ya koya masa at-tashahhud fi salah, yanda ake karatun tahiyya a sallah, cewa fa zakara misla du'a'i hadith al-A'mash, sai ya faɗa masa wato irin addu'ar nan ne da muka ji a hadisin Amash. Kaga nan gurin in baka tsayawa kana bita sai a tafi a barka, dole sai ka ban kaɗo baya. To wanne ne hadisin Amash? Shine hadisin farko na fara karanta muku, na ce muku tahiyar Abdullahi dan Mas'ud. An gane tahiyar Abdullahi dan Mas'ud, iz qulta idza qulta hadha, ya ce sai na ce, sai ya ce min. Anan gurin ta baba ne kuma ake tsakanin malamai. Shin wannan jumlar ƙarshen da shi yasa ya kawo ta faɗin wane ne? Shin Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya faɗa, ko kuma dai sahabin ne ya faɗa? Zance mafi nagarta, wannan zancen ba zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba ne ba, a'a, hadisi ne mawqufi ko mudraj ne, amma wanda yake mufassal a cikin ruwayan wanda shi Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa. Sai ce idza qulta hadha, in ka kammala wannan abin da muka faɗa, shine at-tahiyatu, as-salawatu, at-tayyibatu, ko assalamu alayka ayyuhan nabiyyu, ko assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi as-salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Bambancin ta fa da ta yadda muke yi, kun sani a farko ne muna cewa at-tahiyatu lillah, az-zakiyatu lillah, at-tayyibatu as-salawatu lillah. Haka ne? Wannan kuma at-tahiyatu, at-tahiyatu ko at-tahiyatu, at-tahiyatu, at-tahiyatu lillahi. Kaga nan ma kuma muna ce, mu ma muna cewa at-tahiyatu lillahi. To ƙari shi ne was-salawatu, mu kuma sai mu ce az-zakiyatu lillahi, ko amma sai nan kuma ce was-salawatu wat-tayyibatu. An gane?
As-salawatu wat-tayyibatu lillahi. Kawai bambancin wani abu ne dan kaɗan. Saboda haka kada wani ya ce bari ya canja zuwa wannan tahiyar, ya je kuma ya rikirkita ya ɗebo wani lafazin da ba a koya masa ba. Abin da ya kamata shine abin da ka iya ka tsaya a kansa. In kuma kana so ka koyi wannan ne, sai ka mai niƙa shi, sai zamto cewa ka ƙara ilimi akan ilimi. Amma ana maganar inganci a ilmance, dole mu faɗa cewa wanda ya fi inganci shine wannan. Ku sani cewa idan aka ce wanda ya fi inganci, ba ana nufin ko a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan shine mai matsayi na farko, wancan shine mai matsayi na biyu ba. Ana nufin cewa hanyar da labarin ya zo ne. An gane? Duka zancen wani ne ya faɗa, amma sai aka yi sa'ar wanda wannan isnadin zancen na wane ya fi zamtowa mazajen da ke ciki su ne mafi nagarta, mafi inganci. Ta wannan hanyar kuma, wato mazajen suna nan amma ba yabo ba mai ba fallasa, ba wai mutane na waɗanda in suka rawaici labari za a ce sun yi ƙarya ba, za a karɓa, amma ƙarfin hanyar ba ta kai wannan ba. Shi yasa kowa ilimin hadisi da aka bambanta hadisi tsakanin wannan hadisi hasan, wannan hadisi as-sahih, sai malamai suka ce wa huwa bi aqsami sahihi mulhaqu hujjiyatan wa in yakun la yalhaqu. Suka ce kada kuma wanzance ya sa ka ɗauka cewa hadisi hasan shi ba na manzon Allah ba ne ba, ka ce ba zan yi aiki da wannan hadisi ba saboda hasan ne, ni ga sahihi a guri na. A'a, wa huwa bi aqsami sahihi mulhaqu. Malamai suka ce daidai yake tafiya suke kafada da kafada da hadisi sahihi a wajen kafa hujja, domin dukkan su zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Ko kamar yanzu misali a wannan zamanin ne a ce ga wani gidan TV walƙiya misali ya faɗa, wani kuma ce a'a, ni na ji a BBC Hausa ne. Kaga bisa ɗabi'a za ka fi inganta, za ka fi yadda da wancan ko, amma zai iya wa wancan ɗin ma kome gaskiya ne. To amma waɗannan ba a san su da rawaita da nagarta kamar me ba, kamar waɗancan ba. Ina fatan kuna ganewa. In kuma ba ku ganewa, in daina yin irin wani abu, in ringa yin abin da kowa zai gane. An gane? Sai ya ce fa'iza ƙulta haza, in ka kammala faɗin irin wannan, ka zo wannan gabar ta tahiya, au qadaita hada, in ka kammala faɗin ka gama tahiya, faqad qadaita salataka, ka kammala sallarka. In shi'ta an taquma faqum, in kana so ka tashi sai ka tashi. Wa in shi'ta an taquda faqud, in kana so ka zama ba irin na sallah ba, cewa ka kammala sallah shikenan, ka kammala zaman sallah. Wannan ne ya saka malamai suka yi saɓani tsakanin jumhurul ulama da Hanaf na tsammanin akan cewa wace gaba ce idan an zo kanta mutum ya idar da sallah. Wasu suka ce a gabar da in ka zo kanta ka idar da sallah shine daga zarar ka kammala tahiyya. Ko da a ce misali hutu ya zo maka bayan ka kammala tahiyya, ba komai, ka riga ka kammala sallanka. Dalili shine wannan hadisin, fa idza shi'ta faqum wa idza shi'ta ame faqud, fa idza qulta hadha faqad qadaita salataka. Kaga wani in ya samu wannan sai ya je targima a targici da shi cewa wata rana ma kawai in ya tahiyya kawai sai tashi ce ya huta. Irin waɗannan su ne ƴan tamoran sunna, ba daidai ba ne ba. Shi yasa malamai suka ce albabu idza lam yujma turuquhu lam yatabayyan khata'uhu. Duk wani abin da zaka yi hukunci ko zaka faɗa a wani babi, in baka tara ruwayoyin da suke wannan babin ba, to ba za ka iya gane menene yake daidai, menene wanda yake bai kuskure ba. To idan wannan magana na farko da tukunna kaga mun ce ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. To kuma akwai zancen manzon Allah ingantacce wanda ke magana akan sallah, sai ce wa tahrimuha at-takbir, wato abin da ke motsa sallah yake mabudinta ke fara ake farawa shine me kabbar harama. Wa tahliluha as-salam, abin da za in kai ka warware sallah ka fita daga cikin sallah shine me sallama. Kaga wannan hadisin shikenan, tunda mun san shi, wannan zancen ba zai damar da mu ba, dama ba na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ba. Wato mai yiwa shi yana ganin ka kammala duk wani aikin da zaka yi a sallah in dai ba sallama ba, domin sallama fita daga sallah ne.
Sallama kuma in mutum ya sallama ɗaya ko da bai ɗayar ba, kaga ya fita ya kammala me ya kammala sallama. Assalamu alaikum, yayin da ya kammala sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah, to shikenan ko da wani abu zai biyo maka gabanin ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah cikin abubuwa masu iya warware alwala, shikenan sallar ka ta riga ya ta yi. Ina gani sai mu dakata a nan gurin dan na ga ana gwada mun lokaci yayi, sai in Allah subhanahu wataala ya kai mu sati mai zuwa sai mu ci gaba da bayani akan wato hadisan tahiyyan nan gabanin mu shiga wata gaba kuma ta daban. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Na'am.